الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له, وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه ومن سار على نهجه واكتفى أثره إلى يوم الدين. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بركة مدسادوا أو أن يمتي نا 26 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam ta 1443, wadda ta yi daidai da 27 ga watan huɗu shekara ta 2022 ta miladiya. Za mu yi majalisi na 26 a cikin majalis ɗinmu na tafsirin Alkur'ani da muke yi a wannan masallaci na Alfurqan a cikin watan Ramadan a wannan gari namu na Kano. Allah ya ƙara ma wannan gari tsari da kariya da albarka da sauran garuruwanmu na musulmi. To, Allah bashi. A yau insha Allah za mu tashi a aya ta 44, na'am, a cikin suratul Ankabut. Amma kafin nan ga tambayoyi da 'yan uwa suka rubuto. Kafin nan insha Allah jibi juma'a za mu dakatar da za mu kawo hatamar karatunmu na wannan shekara insha Allah ran 28, mu samu albarkar sa'ar ƙarshe ta ranar juma'a a juma'a ƙarshe ta Ramadan, tunda babu nassi da ya ce sai 27 za a daina karatu. A tabuzaki. Allah ya ba mu dacewa. Kuma insha Allah ga wanda suke zuwa sallar tarawih, yau za mu yi hatima insha Allah a sallar tarawih, a sallar da muke ta tarawih, kamar yadda kuma jibi daren 29 za mu yi hatamar sallar tahajjud insha Allah. Mu samu hatima biyu. Muna roƙon Allah ya ba mu dacewa da addu'o'i da samun ijabar addu'o'i da kuma dacewa da daren Lailatul Qadr. To, tambayoyi da ƴan uwa huka da waɗansu daga cikin tambayoyin, akwai wanda ya tambaya ne ya ce yana son ƙarin bayani akan hukuncin zakka akan fulotai da gidaje da aka sayar domin sayarwa a ci riba. Na'am, wato wanda duk yake da fili ko gida babu zakka a kansa sai idan ya riƙe shi da niyyar kasuwanci, ko da sayar da shi yayi, ko da sayar da shi yayi. Mutum kana da gidanka sai ka sayar da gidan da niyyar cewar ka samu jari da za ka yi kasuwanci, to wannan kuɗi zakka ba za ta hau kansa ba sai shekara ta kewayo. An fahimta? Amma yayin da ka mallaki gida ka ce bari ka fara kasuwanci da wannan gidan, bari ka sayar da shi, idan ka sayar da shi ka sayi wani gida, idan kimarsa ta tashi ka sake sayar da shi, za ka shiga cikin harkar a cinikin gidaje, za ka shiga cikin harkar real estate. Daga ran da kai niyya, daga ran da kai niyya, to ya zamanto wannan gida ya zamanto abin da ake kasuwanci da shi. To su kuma kayan da ake kasuwanci da su iri biyu ne. Tattaro hankalinku kuji. Kayan da ake kasuwanci da su iri biyu ne. Akwai wanda idan ka saya za ka ajiye shi, kana jira sai kimarsa ta tashi ko sai an baka kyakkyawar riba za ka sayar da shi. Wannan shine wanda ake ce ma al-muhtakir, wanda yake sayan abu ya riƙe shi. To shi duk ran da ya sayar da abin, duk ran da ya sayar da wannan kadarar da ya niyyar kasuwanci da ita, to zai fitar mata da zakka ta shekara ɗaya, ko ta zauna shekaru da yawa a hannunsa kafin ya sayar. An fahimta? Wannan shine al-muhtakir. Na biyu al-mudir, wanda shi neman wanda zai saya kawai yake, domin daga an saya zai sake sayan wani ne, daga an saya zai sake sayan wani ne, ba sai an bashi riba mai yawa ba, bal watakila ma zai iya sayar da ita, da zai iya sayar da kadarar da asara, dan dai baya so ya zamanto cewar bai rinka juya kudinsa ba, baya so kudinsa su makale a kaya. Daga zarar kuɗi sun shigo zai sake sayan waɗansu kaya. To wannan shine wanda ake ce ma almudir. To wanda yake irin wannan da real estate, wanda da yawa wanda suke sayan cinikin gidaje sukan yi haka, Sun gina gidaje ko sun sai gidaje, daga sun samu mai saya su sayar, sai su sake sayan wani gidan. To wannan su inda za su duk shekara lokacin fitar da zakkarsu, waɗannan gidajen da suka riga suka yi niyyar shiga cikin irin wannan kasuwanci da shi, sai su kimanta su da yanda ake sayar da su a kasuwa, ba yanda suka saye su ba. Abinda ake ce ma at-taqwim, market value, nawa yake a kasuwa. Abinda yake a kasuwa wannan kuɗin in suka kimanta gidajen ko fulotan, sai su hada da sauran kuɗaɗen su, sai su fitar musu da zakka duk shekara. An fahimta? Bambanci tsakanin biyun kenan. Amma idan mutum ya sayar da floti ko ya sayar da gida ba da niyyar cewa wannan floti da gida yana kasuwanci da shi ba ne, babu zakka a kansa sai shekara ta zagayo, kamar kuɗin haya ne. Na fata an fahimta, kuma tambayar a amsa ta bayyana. Saboda haka halaye uku ne ake da shi. Kuma yayin da wato lokacin da ko gidan kanka ne, in ka ce za ka sayar da shi domin kuɗin a gidan da kake zaune, ka ce bari ka sayar da shi, in ka aka biya ka kuɗin ka kama gidan haya, sannan kuma kai kasuwanci kamar yadda sauran kuɗin jari da za ka yi kasuwanci da shi, babu zakka akan wannan kuɗin sai shekara ta kewayo in akwai sauransu. Ba daga zarar kayi niyyar cewar za ka sayar da shi ka zamanto kana kasuwanci da gida da fili ba. Amma da kana da gida wanda yake ka gina shi ka ajiye shi, kana tunanin ka sanya 'yan haya, sai kai a ranar farkon watan Ramadan sai ka ce kai wannan gida nawa kasuwanci zan rinka sayi da shi, in na samu mai saya zan sayar in sake sayo wani, ko kuma duk lokacin da na samu wani wanda ya bani riba kyakkyawa to zan sayar da shi, ba zan sa 'yan haya ba, zan ajiye shi kawai, ko kuma ko da zan sa 'yan haya in dai na samu wanda zai saya to zan sayar da shi domin na shiga cikin harkar kasuwancin gidaje. To daga ranar 1 ga watan Ramadan da kai wannan niyyar ta zamanto urudu tijara, sun zamanto kayan kasuwanci. To Allah ya mana muwafaka. To sai tambaya ta biyu, ya ce wuraren ayyukansu duk farkon shekara ko abin da yayi kama da haka sukan ba mu kuɗaɗe a matsayin kasonmu na riba da suka samu a shekarar da ta gabata. Kuɗaɗen kuma ga wasunmu sun kai nisabin zakka. Ina neman ƙarin bayani akan hukuncin zakka akan wannan batu. To wannan kuɗi wanda suke ce ma bonus ko suke ce masa upfront, wanda ake bayar da shi ko a farkon shekara ko a ƙarshen shekara, shi ma hukuncinsa hukuncin almalul mustafad ne. Na amsa zakka akan almalul mustafad, kuɗi wanda ka samu baka tsammanin su, sai sun shekara, sannan sai shekara ta kewayo zaka fitar musu da zakka. Saboda haka duk da kuɗin sun kai nisabi ba za ka fitar musu da zakka ba, sai dai idan lokacin da aka baka kuɗin, ana baka kuɗin bayan 'yan kwanaki ko bayan 'yan watanni sai lokacin fitar da zakkar ka yayi. To in lokacin fitar da zakkar ka yayi sai ka duba abin da yayi saura na wannan kuɗin da aka baka a farkon shekara din ko a ƙarshen shekara, sai ka hada shi da sauran kuɗaɗen ka sai ka fitar musu da zakka. Amma ba daga an baka ne zakka za ta hau kansa ba, sai shekara ta kewayo, idan bukatunka sun zamanto ba su cinye kuɗin gabaki ɗaya ba, yayi saura ya kai nisabi, ko an hada shi tare da sauran kuɗinka za su kai nisabi, sai ka fitar musu da zakka. Na'am. Na'am.
Ya ga shi falalar da Allah ya masa ya cire a lokacin ya bayar ta yi.
Eh, wai idan mutum aka bashi kuɗin yayi murna ya gode ma Allah, ya ga falalar da Allah ya masa, bari ya fitar a lokacin ya ba da zakka. A'a, ba zakka bace, sai dai sadaka ce, kuma ba za ta hana shi zakka ba in lokacin ta yayi, amma yayi sadaka. In kuma lokacin fitar da zakka yayi akwai saura, sai ya fitar da zakka. Ita zakka ba a double, amma in kai sadaka kuma lokacin zakka yayi to sai kai zakka. Sadaka ba za ta ɗauke maka zakkarka ba, dan ita sadaka mustahabbi ce, zakka ko wajiba ce. An fahimci abin nan din ko? Na'am. To sai wannan kuma wata ƴar uwa ce ta yi tsokaci take so a janyo hankali. A ta ce don Allah a jawo hankalin mazaje su kula sosai da amanar da Allah ya ɗora musu ta iyalansu, wanda tozartar da ita shine yake jawo galibin matsaloli a cikin al'umma. An bar mata da nauyin da Allah bai ɗora musu ba, saboda haka suke shiga wahalhalu na kulawa da kawunansu da ma yaransu. A jawo hankalinsu su zama masu tausayi da amana da tsoron Allah don samun ingantaccen iyali wanda shine ginshikin ginin al'umma. Su tuna da hudubar Annabi sallallahu alaihi wasallam ta bankwana. Allah ya ba mu dacewa. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum. Allah ya saka miki da alkhairi, Allah kuma ya yawaita irin ku a cikin al'umma. Wannan yana ɗaya daga cikin manya-manyan mushkiloli da muke samu.
Yanzu muna gani ana cikin wani irin hali, mata da ƙananan wata ma da sabuwar haihuwa, yanzu motoci ake ɗauko mata daga ƙauyuka ake shigo da su cikin birni da su zo suna yawo suna bara kan abin da za su ci da abin da za su ciyar da 'ya'yansu. Amma su kuma mazan suna can suna ƙarƙashin bishiya suna ta hirace-hirace, suna rigingimun siyasa da sauransu, ba sa neman komai, ba sa wani aiki, sun tozarta iyalansu. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce kafa bil mar'i ithman an yudayya man ya'ul. Ya ishi mutum laifi ya tozarta waɗanda yake ɗaukar nauyinsu. Ka kyala mace ya zama to ita za ta nema ma kanta. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ɗa zai ce ma ubansa ka ciyar da ni, gawa za ka ƙyale ni? Kuma mace za ta ce ma mijinta ka ciyar da ni, gawa kake so ya zo ya ciyar da ni? Wato kana so ne ka sanya ta a wata hanya? Shi ne mafhumin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Hakika wannan yana daga cikin kaba'irud dhunub, yana daga cikin kaba'irud dhunub, manya-manyan zunubai, kuma yana daga cikin albaghi, yana daga cikin zalunci wanda Allah yake gaggauta ukuba akai. Sai ka ga mutane da suka yi irin wannan suna ta fafutuka, Allah madaukakin sarki ya toshe musu kafofin arziki, Allah ya sanya musu tsanani da bala'i da suka kasa gane kansa, Allah ya sanya musu rashin tawfiki a cikin al'amarinsu. To saboda sun aikata babban laifi wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ya ishi mutum laifi ta hanyar tozarta iyalansa da waɗanda Allah ya ɗora musu ɗaukan nauyinsu. Saboda haka mutuna wannan amana. Da in ana so a ba da misalin mutumin arewa, mutumin musulmi, ana ba da misalinsa ne da mutumin da yake ba yadda za a iya tozarta iyalinsa. Amma wannan yana nema ya zamanto tarihi. Har za ka ji waɗanda ba musulmi ba suna cewa wai matan musulmi su ne butulu, su ne za su shiga wuta, amma matan waɗanda ba musulmi ba su za su shiga aljanna. Mazan musulmi su ne za su shiga aljanna, amma matan wato waɗanda ba mazan wanda ba musulmi ba su wuta za su shiga. Wannan fa karatunsa ne, ba karatun Allah da Annabi ba yake faɗa. Yace saboda matan musulmi dukkan gata mazansu su ne musu, amma sun fi kowa rashin godiya ga mazansu. Su kuma matan waɗanda ba musulmi ba, ba abin da mazansu suke musu, mazansu suna zaune a ƙarƙashin bishiya suna shan giya, su ko matansu su ne noma, su ne ɗebo ruwa, su ne dafa abinci, su ne biyan kuɗin makarantar yara, su ne komai da komai. Saboda haka yake cewa suke su a nasu azancin kenan haka suke gani. To amma wannan suna faɗan irin halin yadda suka taso suka ga yadda al'ummar mu take ne. To amma yanzu abin yana nema ya canza. Matan mazan musulmi sun zamanto masu tozarta iyalansu. Mazan musulmi sun zamanto masu tsallakewa su bar mace duk abin da za ta yi, ta san yadda za ta yi ta ciyar da kanta, ta san yadda za ta yi ta ciyar da iyalanta. Allah bai dora musu wannan ba. Abin da ya sa namiji ya zamanto yake da kawama, yake da ɗaukaka akan mace, da cewar zai bata umarni ta bi, zai ajiye ta a gida ba za ta fita ba sai da izininsa, saboda abin da Allah ya ce wa bima anfaqu min amwalihi, saboda abin da suke ciyarwa daga dukiyarsu. Amma mutum ya to ba zai ciyar daga dukiyarsa ba, ba zai nema ba dan ya ciyar da iyalansa, wannan ya tozarta amanar Allah. Allah madaukakin sarki ya canza mana halin da al'ummar mu take ciki ya zuwa ga kyakkyawa. Sannan wannan na'am, hukuma za ta iya yi mana, hukuma za ta iya yi mace idan tana wannan abin, in ta kai gaban alkali za a kirawo alkali, zai kirawo mijin ya farlanta masa abin da dole sai yayi. Bal a waɗansu ƙasashe ma abin da akan yi alkali standing order yake bayarwa zuwa banki, daga albashi ya shigo kawai a tura shi zuwa account ɗin matar, a tura abin da zai ishe ta ita da 'ya'yanta, kuma a yi mata ATM card special na wannan wanda ba shi da iko a kansa, ba shi da iko a kan. To yanzu ma sai ka ga mazan wai har ATM card ɗin matar ma sai su ce sai ya ba su, sai sun ba shi, sun saboda abin da rashin adalci. Like ya mu. To wannan ya ce assalamu alaikum malam, Allah ya ƙara girma, Allah ya raba ka da duniya lafiya, Allah ya albarkanci rayuwa da zuriya, amin. Malam, ina mai yi wa wannan bawan Allah albishir, in har ya yarda zan maye gurbin matar tasa. To ban magana. Mai saki ukun nan ne ko? Mai saki ukun nan.
Na'am. To a saurara, a saurara. Wannan na jin wannan a ɗan uwa mai tambaya jiya da ya saki matarsa saki ɗaya, matar ta ce ba ta yadda ba sai ya biyar da sakin da guda biyu su zamanto uku, kuma ya yi iya tambayar hukunci. To gashi wata mace ta ce ita a shirye take ta maye gurbin matar tasa. Kama kan ku ɗauka wannan wa man yattaqillaha yaj'al lahu makhraja ne, ba makhraja bace, tunda wataƙila yana son matarsa, shi yasa hankalinsa ya tashi ya sake ta saki uku. Amma wannan abin ta babin masaibu qaumin inda qaumin fawaidu, masibar wasu garar wasu. Ita wannan masifa a gare ta, an sake ta saki uku, an raba ta da arzikinta da iyalanta, a dole sai ta ji ta sake wani aure, wata kuma zai zamanto mata fa'ida insha Allah. To na'am na'am, eh ita ta laifi, eh ita ta laifi, shi ne ke cewa masifar ta zamanto fa'ida ga mai shigowa. Ai mun yi mata wannan, ita wadda ta nemi saki uku din, ita wannan wadda take gaskiya ne, jiya ba mu ambaci batunta ba, laifinta. Duk macen da za ta nemi saki daga mijinta ba tare da wani laifi ba, to wannan mala'iku za su rinka tsine mata, kamar yadda ya zo a hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallam. To sannan kuma ta nemi bayan an yi mata saki ɗaya a biyar da biyu su zamanto uku, to wannan ta nemi wato a saba ma Allah kenan. To wannan abin da ita ma ta yi tana da laifi a wajen Allah jalla wa'ala. To shi yasa kuma ita ma ba za ta ga mafita daga Allah ba, tunda bata bi Allah ba, bata ji tsoron Allah ba, ballantana Allah ya sanya mata makarja. Ita ga wannan baiwar Allah da take faɗa, Allah ya sake miki da Allah ya saka miki da alkhairi, kina da alkhairi. To amma kuma shi kansa wannan fa wanda yayi shi ma fa yana da wauta, saboda haka ki kula da inda zaki shiga. To sannan wannan ya ce dan Allah malam, azkar din da ake yi bayan sallar farilla dole sai mutum yayi su kafin ya tashi a gunda yayi sallah? A'a, ba dole ne sai mutum yayi waɗannan azkar din a inda yayi sallah ba, zai iya, amma dai haka ake so yayi su a inda yayi sallah, tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ambaci cewa azkar din ana yi duburas salawatil maktuba, a bayan sallolin. To wanda ya shagaltu da wani abu da fita daga cikin masallaci, hakikatan ba za a ce yayi a bayan sallah ba, amma dan saboda abin da zai zamanto ba za a yi ya riskarsa ga baki ɗaya ba ta fuskar kamala, abin da ya sauwaka sai a samu. In wata larura ta samu mutum zai iya tashi ya zamanto maimakon bai yi zikirin ga baki ɗaya ba, ya yi zikirin koda a hanya ne, wallahu ta'ala a'lam. Sannan wannan ya ce a yi jan hankali ga mutane, za a ga mutum zai yi sallar farilla a nutse, amma idan zai yi nafila sai ya yi ta yana sauri yadda ko kyautata ta ba zai yi ba, kamar ba shi wato kamar ba sallah yake yi ba. Allah ya ƙara lafiya da shekaru masu albarka, amin. Eh to wannan sallar farilla ba kuma baya bace dangane da sallar nafila wajen abin da take nema na khushu'i da cika dukkan farillai. Na'am, sannan wannan ya ce ni ne mahaifiyata take bani ajiyar kuɗi masu yawa, idan na tambaye ta ba za ta bani ba, sannan idan na ce ta ban aro zan yi kasuwanci da su, shi ma ba za ta yadda ba. To idan na ɗauki kuɗin ba tare da saninta ba na juya har na samu jarin kaina na mayar da kuɗin ba tare da ta sani ba, na yi laifi? Allah ya saka da alkhairi. Ƙwarai ka yi laifi don ka ci amana, kuma yayin da ka ɗauki wannan kuɗi ɗin kai zamin ne, zamin ne bi ma'ana in suka yi asara ba za ka ce ai kuɗinta ne uwar kuɗi ba su fito ba, ka yi kasuwanci, a dole kai za ka ɗauki asara. Kuma a ribar da ka samu, wannan ribar shi ma bisa ƙaba'in Sayyidina Umar radiyallahu anhu akan su Asim da suka zo da kuɗi da suka to da shi na Baitul Mal suka yi kasuwanci, ya sanya ribar ya raba tsakanin Baitul Mal da su. Shi ma wannan in ka samu ribar sai ka bata daga cikin kason ribar.
Sai ka bata daga cikin ƙasar riba, duk da yake dai asali ribar gabaki ya taka ce, tunda kai ɗauki lamunin kuɗaɗen, tunda inda sun yi asara kai zaka biya. To amma saboda ganin kan cewa kai tasarrufi ne ba da izini ba, bisa wannan qada'in na Sayyidina Umar radiyallahu anhu, sai ku raba ribar, ba za ka cinye ribar gabaki ɗaya ba, ita ma mahaifiyarka sai ka bata ribar. Amma al'asal a cikin wannan tasarrufi naka bai halatta ba, saboda cin amana ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ambaci halin wanda suke cin amana yayin da aka ba su yayin da aka amintar da su a cikin sifofin munafikai. Allah ya raba mu da munafunci. To bismillahir rahmanir
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. خلق الله السماوات والأرض بالحق، إن في ذلك لآية للمؤمنين. اتل ما أوحي إليك من الكتاب وأقم الصلاة، إن الصلاة تنهى عن الفحشاء والمنكر، ولذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون.
Allah ta'ala ya ce khalaqallahu samawati wal arda bil haqq. Allah ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya. Inna fi dhalika la'ayatan lil mu'minin. A cikin wannan akwai aya ga mutane waɗanda suke masu imani, mutane waɗanda suke mu'minai. Wannan yayin da Allah wato ci gaba ne da abin da Allah ya faɗa, inna Allah ya'lamu ma yad'una min dunihi min shay. Allah ya san cewa ba abin da suke bauta ma ba shi ba, ba komai ba ne, wato abin da suke bauta ma ba shi ba, ba komai ba ne. Gumaka su ba koman komai ba ne, sunaye ne kawai wanda suka kirkira suka san su, ba su da hakika, kuma ba su da wani iko akan abin da ake cewa suna da iko da shi, la ceto wala biyan buƙata wala ije mummuna. To sai Allah ya faɗa abin da muminai suke akai na yanda Allah ya kuɓutar da su daga irin wannan wato raunin tunani da ɓacewar hanya da rashin sani da kidahumanci, domin ƙarewar kidahumanci da rashin sani da raunin tunani shine bautar wani Allah, waɗanda suke Allah ya sifanta su da cewa masu yin haka kamar giza-giza ne. To sai Allah ya ce Allah ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya. Ka duba ka ga halittar sammai ɗin nan, ka duba halittar ƙasa, to duk Allah Maɗaukakin sarki shi ya yi su. To waɗanda suka gane wannan, to hakika su ne suka kama dahir, domin sun kama mai cikakken iko, sun kama mai iya yi, wanda ya yi irin wannan halitta kuma halittar ta zamanto da gaskiya. Ma'anar cewa ya halicci sammai da ƙasa da gaskiya shine ya halicce su domin manufar da ya sanya su domin ta. Domin a kishiyar gaskiya, kishiyar bil haqqi shine bil batil. Allah ta'ala ya ce wa ma khalaqna as-samawati wal arda wa ma bainahuma batila dhalika dhannu alladhina kafaru wa dhalika dhannu alladhina kafaru fawailun lil ladina kafaru minan nar. Ba mu halicci sammai da ƙasa ba batila, ba tare da wata manufa ba. Al-batil shine wato alladhi la wafa'a fihi bima ju'ila huwa lahu, abin da baya cika abin da domin sa aka sanya shi, shine watsatse. Shi ko Allah halittarsa kowane abu Allah ya halicce shi domin ya tabbatar da abin da ya halicce su domin sa. Ya halicci rana ya hore ta, ba ta canzawa a inda take tafiya. Lissafin da ake da rana baya canzawa. Yanzu a yau ɗin nan 27 ga watan April, rana tana fitowa ƙarfe 6:07. A rana irin wannan ta shekara mai zuwa ƙarfe 6:07 ɗin nan lokacin rana za ta fito, ba za ta canza ba. Haka yadda wata yake tafiya, haka yadda iska take bugawa, haka dukkan halittu, hatta waɗanda ba ka gani. Corona ɗin nan idan ta zo, ga yadda za ta yi a cikin huhu, ga yadda za ta yi a cikin makogaro, ga yadda za ta yi a cikin hanci, duk tsarin Allah ne, kuma tana tafiya akan wannan tsarin. Kai gayar ka iliminka ka zo ka gano wannan. In ka gano wannan shine fa za ka ce kai wanda kai wani ilimi ne, haka rinka danganta shi zuwa gare ka. Yanzu Archimedes da ya gano Archimedes principle, Ko Newton da ya gano law of gravitation na gravity, bayan ana danganta abin gare shi ba ne, Newton's laws of motion, saboda shi yana takama shine ya gano wannan. To yanzu wanda shine ya gano wannan, ina kuma wanda shine yayi? Shi wanda ya gano ka dangana abin gare shi, ka ce ya ɗauki wannan kambun da wannan kimar, amma wanda ya halittar ba za ka dangana wannan halittar gare shi ba, ka ce shi ne ya yi? Bayan abin da wani ma ya gano yana cewa a danganta shi gare shi. Archimedes ya je ya gano yadda sha'anin ruwa yake, ya gano Archimedes principle. Einstein ya gano special relativity da general relativity, ana dangantawa ya zuwa gare shi. Sannan wanda ya fitar da tsarin gabaki ɗaya kai musun a danganta shi da wannan, ko kuma kai kunnan uwar shegu, ba ma za a danganta shi zuwa ga Allah ban an danganta shi zuwa ga Allah sai a ce a wannan ɗan addini ne, ɗan rashin science ne. To shine Allah ya tabbatar da wanto Allah shine ya halicci sammai da ƙasa, kuma da gaskiya yayin wannan halitta. Shine kowane abu ya yi shi bisa tsari ko baya saba wannan tsarin nasa. To wannan akwai aya ga masu imani. Masu imani sun san cewar wanda suke bauta ma, wato wanda ya cancanta a bauta masa ne, domin shine wanda hatta mushrikai sun yarda cewa shine mahalicci. Wala in sa'altahum man khalaqa as-samawati wal arda la yaqulunna Allah. Da zaka tambaye su waye ya halicci sammai da ƙasa, za su ce Allah ne. To sannan Allah ta'ala ya ce utlu ma uhiya ilayka minal kitab wa aqimis sala, kayi tilawar abin da aka yi wahayinsa zuwa gare ka na daga littafin Allah. Wa aqimis sala, kuma ka tsayar da sallah. Inna salata tanha 'anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah lallai haƙiƙa tana hani da gabarin alfasha da kuma munkari. Wala dhikrullahi akbar, kuma haƙiƙa ambaton Allah shine mafi girma. Wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah yana sanin abin da kuke aikatawa. Wannan kamar wato a Allah madaukakin sarki bayan ya buga misali da al'ummomin da suka gabata, da kuma ya zo da hujja mai bayyana cewar waɗanda ake bauta ma ba Allah ba, ba su cancanci bauta ba, ya buga musu misali da rauninsu da gazawarsu da kasawarsu, kuma ya tabbatar da cewar wanda ya cancanci bauta shine wannan ubangijin da shi kadai shine ya halicci sammai da ƙasa. Kuma ya nuna muhimmancin wannan ayar da babu wanda suke gane ta sai masu imani, wanda ya nuna kan cewa su ne masana, su ne waɗanda kuma suke tunani. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam, to ka karanta abin da aka saukar gare ka na daga littafi. Domin wani lokaci idan ka bayyana hujja akan mutane, akwai abin da ya fi isa matuƙa wajen sanya wanda kake kira su amsa kirarka, shine abin da kake a kai, abin da ka riƙe kai imani da shi kuma kake a kai. Ba suna musun alƙur'ani ba, ka ci gaba da karanta shi, domin shi karatun alƙur'ani kaɗai wa'azi ne, kira ne ga wanda ba su yi imani ba. Karanta alƙur'ani kawai kira ne ga wanda ba su yi imani ba. Kaga lokacin da Sayyidina Abubakar yake karatu a Makka, mata da yara suna ji, wannan yake jan su zuwa ga addini. Sai mushrikai suka je suka ce wallahi ya daina, domin yana fitinar iyayen, yana fitinar ƴaƴansu. Ko su manya-manyan in dare yayi, irin su Abu Jahal zuwa suke yi gefen gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna jin karatun sana alqur'ani. Sai su haɗu da juna, su ka cibus da juna, ce me ya kawo ka, kai me ya kawo ka? Yace to ku ba kwa tunanin cewa idan kun zo masu raunin tunani in suka ganku za su ɗauka abin kirki kuke, sai su su je su ji, su in sun ji sai a tafi da su, ko da kun ji in ba a tafi da ku ba, amma kuma za ku sa su za su zo su ji. Sai su ce to mi alƙawari ba za mu sake zuwa ba, amma kashe gari sai su sake dawowa, saboda tasirin da alƙur'ani yake da shi. Ya ce to ka rinka ka karanta abin da ake maka wahayi na alƙur'ani, wato ka lizimci tilawar alƙur'ani, kuma ka rinka karanta shi ga mushrikai da kuma ma ga muminai. To annabi sallallahu alaihi wasallam haka yake tilawa alƙur'ani, ya karanta a sallah, ya karanta masahabbai, ya karanta a majalisun wa'azi, ya karanta shi, ya rubuta shi ma a rubuce, ya tura ma waɗanda yake kira zuwa ga imani. Saboda alƙur'ani shine mabudin zukata, shine mabudin, shine ayar da za ta sa mutane su yi imani. Domin kuma karatunsa shine mafi girman, mafi wato falalar ayyuka. Shi yasa kada mutum ya zamanto Ya rabu da Alkur'ani. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, ya Ubangiji na, kamar yadda Allah ya ce, inna qaumi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura, mutane na sun ɗauki wannan alqur'anin abin kauracewa. Mutum ya bar tirawar alqur'ani tana da hadari. Malamai masu ulumul qur'an sun ce akalla mutum kada ya wata biyu bai saukar alqur'ani ba. Mafi yawan sahabbai suna saukar alqur'ani kowane mako, kowane mako suke yin sauka. To Allah ya ce ma annabi sallallahu alaihi wasallam wannan umarni, kuma ya ce wa aqimis sala, kuma ka tsayar da sallah. Ka tsayar da sallah wato ta hanyar kiyaye sharaɗanta da lokutanta da dukkan haƙoƙinta. To wannan umarni na cewa ka tsayar da sallah, sai aka faɗi hikimar da ke cikinsa. Aka ce inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hani ga barin alfasha da munkari. Wato kamar an ce ne domin ita sallah, wato ka tsayar da sallah saboda ita sallah tana hana alfasha da munkari. Alfasha shine dukkan wani aiki da ya isa matuƙa wajen muni, dukkan wani aiki da ya isa matuƙa wajen muni, da kuma munkari shine duk abin da shari'a ta kishi shi. Wato hatta hankali ma ya san abu ne mummuna. Zina tana da yawanci ana wato an mayar da abin da yake daidai da alfasha shine zina, saboda ita zina dukkan addinai da dukkan mutane masu kyakkyawar ɗabi'a sun yadda akan cewa mummunan aiki ne. To ita sallah tana hana dukkan mummunan aiki da kuma aikin munkari da abin da shari'a ba ta so. Ta yaya sallah take hana wannan? Ta yaya sallah take hana wannan? Wannan wato Allah ne ya faɗa. Saboda haka mun yi imani da wannan cewa sallah tana da wannan sifa keɓantatta. Amma daga abubuwan da malaman tafsiri suka ambata, akwai fuskoki da Ibn Ashur ya bayyana su, wanda bayan ya faɗa abin da waɗansu malamai suka rinka faɗa, ya bibiye su da cewa fuskokin da zai bayyana su ne suka fi. Waɗansu malamai sun ɗauka cewa sallar da mutum ya yi mai cika da hushu'inta da rukunanta da sunnoninta, to dole za ta hana shi alfasha da munkari. Saboda haka ba kowace sallah ce take hana alfasha da munkari ba, sai sallar da ta da wannan. To amma wannan Alkur'ani ba haka ya nuna ba. Shi Alkur'ani cewa inna sala, ita sallah a jinsinta a ƙashin kanta, ko ma wace irin sallah ce, khasiyata za ta hana ka alfasha da munkari. Saboda haka ƙayyade ta da wata irin sallah ta daban da sallar masu tsoron Allah cewa ita ce take wannan, an rage tasirin sallah. Bal haƙiƙatan ita sallah a ƙashin kanta, a yadda Allah ya shar'anta ta, tana da wannan ɗabi'ar ta hana alfasha da munkari. Saboda ita sallah ta ƙunshi ayyukan zuci da ayyukan baki da ayyukan gaɓoɓi. Amma ayyukan zuci kaga akwai niyya da kuma shirin da mutum zai yi domin ya tsaya a gaban Allah, da halarto da wadda yake yi na cewar sallan nan da yake yi munajati yake yi da Allah. In ya ce alhamdulillahi rabbil alamin, yayi ma Allah magana ne, ya gaya ma Allah ne, Allah kuma zai amsa masa. Yace bawa na yayi min yabo. In ya ce arrahmanir rahim, Allah zai ce masa, shi fa Allah fa yake gaya masa fa, ya ce bawa na yayi kirarin ban girma a gare ni. Yace maliki yawmiddin, Allah zai ce majjadani abdi, bawa na ya ɗaukaka ni. To wannan fa aikin zuciya ne, baka jin maganar Allah. Amma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya maka yayin da kake yin sallah tare da Allah, wannan meeting, wannan communication din kuke yi, wannan ittisalin kuke yi, kana faɗa yana faɗa. To kaga wannan aikin zuci ne. To duk wanda ya tsaya a wannan aikin na sallah, to wannan za ta tunatar da shi cewa fa yana da wanda yake bauta ma, wanda wannan da yake bauta ma ya cancanci ya kiyaye ka'idodinsa da dokokinsa, ya nisanci abin da ya hana shi. Saboda haka wannan abin zai sa masa jin girman Allah da zai sanya shi in ma yayi niyyar aikata wani alfasha da munkari ya tuba. Al-aqwal kuwa abin da ta kunsa na girmama Allah, na yabo ga Allah, na tasbihi, na karatun alkur'ani, na addu'a da yake yi a wurare daban-daban. Ba a gum a cikin sallah, ba inda ake yin gum a cikin sallah, a cikin zance, a cikin magana ake. Inda kawai ake yin gum Sai in kana sallah a bayan liman, shi ma kuma in yana karatu shine zaka saurara, ita ma wata ibadar ce. To wanda yake yin wannan, wato waɗannan aqwal wanda ya haɗa su, wanda wannan za su sanya shi wato ya shaida cewa hakika fa shi bawan Allah ne, gashi yana ta girmama Allah, gashi yana ta masa tasbihi, gashi yana ta masa kirarin ban girma, gashi yana ta nema a wajensa, gashi yana ta neman gafararsa. To wannan shine zai sanya shi wato ya rinka tuna cewa fa ya kamata ya zamanto kullum yana cikin neman yardar Allah, ya nisanci abin da zai janyo masa fushin Allah, ya nisanci abin da zai kai shi zuwa ga sabansa. To wannan shi ma kaga zai ɗauke shi daga alfasha da munkari. To sannan ɓangare na uku kuma ayyuka, yadda ayyukan sallah suke na wato kaskantar da kai da wulaƙanta kai da jin kaskanci. Kana tsaye ɗin nan kyam sai ka sunkuya, ka sunkuyi da kanka kayi ruku'u. In kai ruku'un nan ba zarcewa za ka yi ka sujada ba, shine matuƙar kaskanci, sai ka koma tsaye sannan ka kife, ka kife malam, kana mai sanya mafi girman jikinka shine goshinka da hancinka a ƙasa. Yanzu duk randa ka je ka samu oganka a wajen aiki ka dungule masa goshi ko ka lakuce masa hanci, ka san sai dai ka je ka nemi wani aikin. Domin mafi girman abin da ke jikin mutum kenan ka zo ka lakuce masa hanci, to goshin da hancin ka sanya shi cikin turbaya, ka sanya shi a ƙasa. To wannan ƙasƙanci wannan zai nuna maka wato lizimtar ka rinka neman yardar Allah ta hanyar ka wulaƙanta kanka don ka sami yardar Allah. Kuma wannan zai sanya maka jin cewar haƙiƙa kayi abin da za ka nisanci fushinsa. To wannan kuwa ba zai sanya ka kuma yayin da kake wannan abin don ka nisanci fushinsa ya zamanto kuma kaje kana aikata alfasha da munkari ba. Duk wannan zai hana ka aikata alfasha da munkari. To sannan kuma yadda Allah ya tsara sallolin nan lokuta daban-daban daban-daban, wanda kowannensu wato kamar wa'azi ne. Wato ita sallar ai kaga cewa aka yi, ba cewa aka yi tasuddu ba, tana toshewa daga alfasha da munkari, cewa aka yi tanha, tana hani. Wato kamar ita sallah mai wa'azi ce, mai wa'azi ba shine mai hanawa ba. To in ka je kai sallah kamar ka je ka yi ma kanka wa'azi ne. To sai aka sanya a lokuta daban-daban, da asuba, da azahar, da la'asar, da magariba, da isha, ana ta maimaita maka wa'azin. To wanda ya dawwama a cikin wannan wa'azin, to hakika yana tare da abin da zai hana shi alfasha da munkari. To wannan shine hikimar yadda sallah take hana alfasha da munkari. To sai kuma ta kuma fuska wanda Allah ne kada ya bar kansa sani. Tunda Allah ya ce tana hanawa, wannan abin da ya bayyana gare mu kenan na hikima. To akwai kuma wanda yake Allah ne kada ya sani ta yaya sallah take hana alfasha da munkari. Shi yasa ne da aka gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wani mutum daga cikin al-ansar yana sallar dare, amma in ya wayi gari sata yake, in ya wayi gari sata yake. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce satanhahu ma taqul, abin da kake faɗa yana yi za ta hana shi wannan abin da yake. To kaga wannan da shigar Allah cikin lamarin nasa, albarkar sallah, wato shine wanda ake cewa divine intervention, shiga ta Allah. Allah zai da sallah Allah yana shiga cikin lamarin mutum ya zama tokin tsatsi. To saboda haka sai Allah ya yi umarni da ya ce wa aqimis sala. Kaga umarnin zahiri ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne, amma al-maqsud da shi da al'umma gabaki ɗaya. Shi baya alfasha da munkari. Saboda haka ta'alilin da aka yi ta sallar 'yan al'ummar sa ce su ne sallah za ta hana su alfasha da munkari, amma shi kam sallarsa sai dai ta da ƙara masa kusanci kan kusanci, daga kusanci zuwa ga Allah jalla wa'ala. Amma mu sauran gama garin mutane aka ce mana ni sallah saboda hikimar yin sallar tamu za ta hana mu aikata alfasha da munkari. Sannan Allah ya ce wala zikrullahi akbar, kuma haƙiƙa ambaton Allah shi yafi komai girma. Wato ambaton Allah da ke cikin sallah shi yafi komai girma. Ambaton Allah da ke cikin sallah shine yafi komai girma, wato shine yafi isa matuƙa wajen ya sa ka bar alfasha da munkari. Saboda haka sallar da kai zuciyarka ba ta tuna Allah a ciki, to wannan sallar ta kubce maka babban rabo Na hani ga barin alfasha da munkari. Kuma wani ya nuna muhimmancin zikiri, domin kamar yadda aka ruwaito daga Mu'adh ibn Jabal, sahabin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, cewa ya ce ma amila ibn Adam amalan anja lahu min azabillah min dhikrillah. Dan adam bai aikata wani aiki ba da ya fi tsirar da shi daga azabar Allah irin ambaton Allah. Ambaton Allah, zikirin Allah shine yafi komai tsirar da mutum daga azabar Allah. To yayin da Allah wannan shine kamar nuna cewar sallah tana hana alfasha da munkari, to kuma ambaton Allah fa shine yafi girma. Wato ambaton Allah da ke cikin sallah ya fi ma abin da ake samu na ƙudurarta da ɗabi'arta ta hana alfasha da munkari. Cewa ka an baka damar da za ka zo ka ambaci Allah ka tuna shi a cikin halin irin wannan, to ya fi komai girma. Don ba kowaɗanne al'umma ne suka samu wannan ba. Waɗansu al'ummomin sai dai annabawansu kawai suke sallah. Yanzu ba ku ga waɗansu mabiya addinin sai dai kawai su je su ji limamin nasu yana addu'a ba, amma su ba san su yi addu'a ba, ballantana ma a ce wai ko su yi sallah. Sai dai kawai su je su zauna su ji ana yi musu addu'ar, don ko yaran da ake addu'a ma ba su sani ba, yaren Latin ba da Paparoma yake addu'a da shi, yawanci duk ba su sani ba, ba su iya yaran ba, sai manya-manyan limamansu ne suka iya. To sai Allah ya ce wala zikrullahi akbar. To ga ambaton Allah kuma fa bayan sallah, kamar yadda Allah ta'ala ya ce ne wa ma adraka mal Aqaba fakku raqaba aw it'amun fi yawmin dhi masghaba yatiman dha maqraba aw miskinan dha matraba thumma kana min alladhina amanu. Wato kotsawar tsauni shine ciyar da miskini, a yan tabawa ko ciyarwa a rana ta yunwa ga miskini wanda yake ya ɗamfara da ƙasa, ko kuma ya maraya wanda yake na kusa ka ciyar da shi, sannan kuma ya kasance tare da wanda suka imani, wato uwa uba, kafin nan duk ya kasance yana mai imani. To kafin ma sallar gabaki ɗaya, to zikirin Allah tukuna, ambaton Allah, domin ita kanta sallar abin da ta kunsa kenan. To sannan Allah ta'ala ya ce wallahu ya'lamu ma tasna'un, Allah ya san abin da kuke aikatawa, wanda wannan ya ƙunshi alwa'd wal wa'id, alƙawari daga Allah cewar Allah ya san abin da kuke aikatawa. Saboda haka yayin da kuke sallah kuke ambaton Allah da abin da yake shine mafi girma, to Allah ya muku alƙawari irin abin da yake ba ma masallata da kuma masu zikiri. Yayin da kuma kuka kauce, to fa Allah ya yi narko ga waɗanda suka tozarta sallah, wanda kuma suka gafala gabarin ambaton Allah. Saboda haka wannan diya hada ɓangaren dubiyu, ɓangaren kyakkyawan alkawari da kuma ɓangaren narko. Na'am.
ولا تجادلوا أهل الكتاب إلا بالتي هي أحسن إلا الذين ظلموا منهم وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد وقولوا آمنا بالذي أنزل إلينا وأنزل إليكم وإلهنا وإلهكم واحد ونحن له مسلمون.
Allah ya ce wala tujadilu ahlal kitabi, kada ku jayayya da ma'abuta littafi, su ne Yahudawa da Nasara, illa billati hiya ahsan, sai jayayya ta hanyar da take ita ce mafi kyau, illa alladhina zalamu minhum, sai waɗanda suka yi zalunci daga cikin su. Wa qulu, kuma ku ce amanna billadhi unzila ilaina, mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu, wa unzila ilaikum, da kuma aka saukar zuwa gare ku. Mun yi imani da abin da aka saukar zuwa gare mu da kuma abin da aka saukar zuwa gare ku. Wa ilahuna wa ilahukum wahid, kuma abun bautar mu da abun bautar ku ɗaya ne. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu duk gabaki ɗayan mu masu miƙa wuya ne zuwa gare shi, ko kuma mu musulmi masu miƙa wuya ne zuwa gare shi. Fuska biyu da duk ayar za ta ɗauka. Wato bayan Allah Maɗaukakin sarki ya bayyana hujja da take nuna ɓacin addinin shirka da cewa ba akan komai suke ba, la su wala gumakan nasu. To Waɗanda suka zamanto wannan wa'azin da bayanin hujja ba zai amfani a gare su ba, Allah ya ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, wato shi kada rashin amsa wasu su dame shi, ya ci gaba da karanta littafin Allah, ya ci gaba da ibada, domin shi kansa abin da hasken da ake samu ta karatun ta tilawar littafin Allah da kuma hasken da ake samu ta albarkar sallah, shi kansa wannan wa'azi ne. Domin kana ganin wanda yake a cikin wannan ibada, kana ganinsa ka san kan cewa wannan ya fi ka, ka san kan cewa akan tafarki turba yake wadda take miƙaƙƙiya. To sai kuma Allah Maɗaukakin sarki daga cikin barin abin da zai yi na ahlul kitab da jayayya tare da su, sai kuma ya ce Ahlul kitabi kuma to su ka fuskanci wajen jayayya da su, ka zamanto hanya ce ka yi ta ta hanya wadda take mafi kyau. Wannan idan muka yi la'akari da cewa wannan surar an saukar da ita a shekarar ƙarshe kafin hijira, sai ya zamanto kamar shimfiɗa ake yi ga abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zai zo ya samu na Yahudawa a Madina, zai je ya same su. To su kuma ta yaya za a fuskance su wajen da'awa? Ta yaya za a fuskance su wajen da'awa? To kamar yadda Allah ta'ala ya ce ud'u ila sabili rabbika bil hikmati wal mau'izati al hasanati wajadilhum billati hiya ahsan. Kai kira zuwa ga tafarkin Ubangijinka da hikima da kyakkyawan wa'azi, kuma kai jayayya da su wajen bayyana hujja ta hanya wadda take mafi kyau. Kaga wannan ga mushrikai ne, tunda suratul Nahl sura ce Makkiya, ga mushrikai ne. An ce in za a yi majayayya da su da da'awar da za a yi su ma abu hanya mafi kyau. To yanzu kuma za a zo a haɗu da wani jinsi na waɗanda suke su ma ba su imani ba, su ne waɗanda suke malamai da aka ba su littafi gabanin musulmi. Waɗancan su bobaye ne, ummiyai ne, ba su da littafi, wani manzo bai zo musu ba kafin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Amma waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallam zai je ya samu a Madina Ahlul kitabi ne, kuma mafi yawan su Yahudawa ne. To amma wannan umarnin ba kawai ga Yahudawa ba, hatta Nasara, su ma Nasara na Najran, wadda mantika ce cikin Yaman, sun zo ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, kuma ya shigar da su wajen hiwar, wajen tattaunawa akan addini domin ya bayyana musu gaskiya. To Allah ta'ala sai ya nuna ma Annabi sallallahu alaihi wasallam da kuma muminai, saboda su ma za su zamanto masu wa'azi, za su zamanto masu isar da saƙon Allah ga ahlul kitab. Sai ce to ku musulmi, wato da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da muminai, kada ku yi jayayya da ahlul kitab wajen bayyana hujja sai ta hanya mafi kyau, wato ba da zage-zage ba, ba da tsinace-tsinace ba, ta hanyar bayanin gaskiya da bayanin hujja. Illal ladina zalamu minhum, sai dai azzalimai daga cikin su, wanda suka yi zalunci daga cikin su, wato waɗanda suke su mukabara, su ba san karɓar gaskiyar suke ba, ko kuma su maqsudin su batanci ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. To su kam kada ku ce za ku yi jayayya da su billati hiya ahsan, bal wa kar ma ku ce za ku yi jayayya da su. To sannan ya ce wa qulu amanna billazi unzila ilaina wa unzila ilaykum, ko ku ce mun yi imani da abin da aka saukar mana, shine alqur'ani, da kuma wanda aka saukar muku. Wato wannan shine abin da ake faɗan tahriru mahallin niza. Idan za ku tattauna da ahlul kitab, wato kusancewar ga mahallin da za ku yi tattaunawa akai, akwai inda kun haɗu, shine kan cewa kusancewa mu musulmi mun yadda da alqur'ani, kuma mun yadda da littafin da aka saukar ga annabawan ahlul kitab. Sannan Ubangijinmu wanda muke bauta ma da wanda ma ku kuke bauta ma duk ɗaya ne. Shine dai Ubangijin Ibrahim, shine wanda ya yi magana da Annabi Musa, shine wanda ya turo mala'ika Jibril ya hura rai a cikin Nana Maryam ta ɗauki cikin Annabi Isa, kuma shine ya aiko dukkan annabawan Bani Isra'il ma da waɗanda ba nasu ba, kuma shine wanda ya halicci Adam da hannunsa kamar yadda ya faɗa. Shine dai. Saboda haka saɓanin waɗansu waɗanda suke batattu da suke cewa a'a, ai God ɗin da suke bauta ma ba shine Allahn da musulmi suke bauta ma ba. Allahn da musulmi suke bauta ma shine Ubangijin Ibrahim, shine Ubangijin Musa, shine Ubangijin Isa. Saboda haka shi yasa Allah ya ce ku gaya musu ilahuna wa ilahukum wahid, Ubangijinmu da naku, abun bautanmu da naku duk ɗaya ne. Shi yasa a suratu Ali Imran ya ce qul ya ahlal kitabi ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah. Ku zo ya zuwa ga kalma wadda take daidaitawa tsakanin mu da ku, kar mu bauta mu kowa sai Allah, kada mu ɗauki iyayen giji tare da shi. To wannan Shine abin da yake daidai tsakaninmu da ahlul kitab. Wa nahnu lahu muslimun, kuma mu masu musulunta ne a gare shi. Wannan zai iya ce wato shi ma ku sani wannan Allahn da kuke bauta ma da mu ma shi muke bauta ma, to mu da muka ce musulmi ne, ma'ana mun miƙa wuya zuwa gare shi, umarninsa muke bi. Saboda haka ba wani ubangijin muke bauta ma ba, ba Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam muke bauta ma ba, ba Ka'aba muke bauta ma ba, bal ubangijin namu kuma shine naku ubangijin, shi muka miƙa wuya gare shi. To kun ga wannan ya nuna cewar hiwar, tattaunawa da ahlul kitab, abu ne wanda yake Allah ya yi umarni da shi, har ma ya faɗi ga hanyar da za a yi. Kwanan nan a cikin azumi an yi ta surutai akan sha'anin tattaunawa da ake yi tsakanin musulmi da kirista. Waɗansu suka yi halɗi, suka ɗauka cewar interfaith dialogue ma'anarsa interfaith, saboda kalma ce ta turanci, wai ma'anarta a shiga addinin kirista. Suka tuhumci ‘yan uwanmu wanda babu abin da muka sani a kansu in ba alheri ba, kamar su ɗan uwa Sheikh Nuruddin Lemu, wanda suka tashi suke ƙoƙarin tattaunawa da kiristoci domin a nuna musu abin da ke cikin addinin musulunci, wanda su ma nasu addinin ya kunshe shi, domin wannan ya kusantar da su zuwa ga addini kuma ya rage zafin wato gaba da fitintunu tsakanin musulmi da kirista, wanda yake manufa ce kyakkyawa. To sai waɗansu suka yi musu mummunan fassara, suka ce suna cewa a mayar da addinin musulunci da addinin kirista da addinin yahudanci ya zama to addini ɗaya. Kalla, ko kaɗan, duk wanda ya zargi musulmi da suke kira a yi wannan hiwarul da suke cewa a yi interfaith dialogue da wannan, ya yi zalunci, ya yi jahilci. Ko bai kamata mutum ya yi magana ba sai akan abin da yake da ilimi da shi, kuma yake da imani da yake kuma adalci a kansa. Alhamdulillah, ba zan tsawaita magana ba akan wannan. Yan uwa malamai sun yi magana kamar su Professor Mansur Sokoto MNI da Dr. Sani Umar Rijiyar Lemo da su Professor Salisu Shehu da kuma ɗan uwa Abdullahi Abubakar Lamido, sun yi kuma sun kare waɗannan wanda ake zargin su da cewa wai suna kira zuwa ga daidaiton addinai. Sun ba su kariya bil haqqi kuma da gaskiya, kuma sun faɗa sun yi gaskiya, sun faɗa kuma sun yi adalci a cikin abin da suka faɗa. Wanda kuma suka faɗi mummunan magana a kansu da tuhuma a kansu da tuhuma akan irin su Sultan cewa wai suna kira a mayar da addini guda ɗaya, wannan gaskiya tuhuma ce wanda yake su tuba ga Allah, domin sun zarge su da abin da ba su da ilimi a kai, kuma abin da yake ba su yi adalci ba akan abin da suka yi. Saboda haka tattaunawa tsakanin addini daban take da zamantowa a zamanto ɗaya a cikin addini. Waɗansu garin tattaunawar sun wuce iyaka, sai su ɗauka abin da ake nufi wato idan kirista za su yi abu mu haɗu mu je mu. Saboda haka cikin azumi sai a gayyaci kirista su zo su yi buɗe baki tare da musulmi, a ce su ma su yi azumi tare da musulmi. Kuma lokacin Kirsimeti a je a yi bikin Kirsimeti a cikin musulmi su ɗauki su yi taro su ɗunguma a je coci, a ce su ma za a yi bikin Kirsimeti tare da su, su halarta tare da su. Wannan ko kaɗan ba shine tattaunawar addini ba, ko ba shine wanda Allah ya kira a cikin Alkur'ani ba, ba shine kuma wanda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yayi tare da nasaran Najran ba. Amma babu musu akan cewa akwai abin da yake common daidai tsakanin mu da Kirista. Gashi Allah ya faɗa kalimatin sawa'in bainana wa bainakum. To daga wannan shine za a yi. Saboda haka duk masu yin wannan wanda suke yi da ilimi da hujja da adalci, kar ka zarge su, sai ka san abin da suke yi. Amma wanda suke yi bisa jahilci ko kuma wanda aka talababar da su, wanda coci ta nemi ta janye su, suna ganin hanya ce wanda yake za su ɗauke musulmi daga addininsu, wannan wato su wannan sai a sanar da su, a gyara musu. Kuma su waɗanda su coci da suke tunanin yin wannan, su ne suke kwana a ciki. Don yawanci duk ran da aka buɗe irin wannan taron, aka samu wannan damar da za a tattauna tsakanin musulmi da kirista, sai ka samu waɗansu gagga daga cikin kiristan sun shiga addini. Dan ɗabi'ar gaskiya, saboda mu ne akan gaskiya, ita kuma gaskiya haka yake. Duk wanda yake addinin kirista ko addinin yahudanci da gaskiya, yana buƙatar bayani ne kawai da lokacin da Allah kuma ya so shi da alheri, da wannan gaskiyar za ta ɗarsu ya ji kan cewa ba shi da wata wata in ba ya musulunta ba. Shi yasa manya-manyan, shi yasa interfaith dialogue ɗin da ake yi, musulmi sun fi fa'idantuwa da shi bisa wanda ba musulmi ba. Saboda haka da Allah ‘yan uwa, in za a yi magana, a rinka magana da ilimi da adalci, kada a rinka magana da jahilci da zalunci. To sannan Allah ta'ala ya ce,
كذلك أنزلنا إليك الكتاب والذين آتيناهم الكتاب يؤمنون به ومن هؤلاء من يؤمن به وما يجحد بآياتنا إلا الكافرون.
To Allah ya ce wa kadhalika anzalna ilaykal kitab, kamar haka yanda muka saukar maka da wannan alqur'anin, to haka muka saukar maka da littafin Allah. Wato kamar yanda alqur'anin nan yake wannan, kamar yanda muka saukar da waɗan littafi ga waɗanda annabawan da suke gabaninka, kai ma haka muka saukar maka da littafin Allah shine alqur'ani. Falladina atainahumul kitab, to waɗanda muka ba su littafi yu'minuna bihi, suna ba da gaskiya da shi. Wa min ha'ula'i man yu'minu bihi, daga cikin waɗannan larabawan ma mushrikai da kuma Ahlul kitabi na zamaninka akwai wanda yake ba da gaskiya da alqur'ani. Wa ma yajhadu bi ayatina illa alkafirun, babu mai musu da ayoyinmu sai mutane waɗanda suke su ne cikakkun kafirai. Wato wannan komawa ne ya zuwa ga mujadala da mushrikai akan tabbatar da gaskiyar alqur'ani. Allah ya ce kamar yanda wato alqur'anin nan ya ƙunshi fasaha da babu kamarsa, ya ƙunshi uslubi na magana da babu kamarsa, ya ƙunshi gaskiya da bayanin ilimi da wanda duk wanda yake da ilimi zai shaida a kansa, to haka muka saukar da shi gare ka. Wato wannan kamar haka muka saukar da shi, kamar yanda ka same shi a haka, ko kuma kamar yanda muka saukar da littafi ga waɗanda suke gabaninka na annabawa, haka muka saukar zuwa gare ka. Kuma kaga wannan aya ce da Allah ya batta har Allah ya nada ƙasa. Bayan alkur'ani ba wanda aka yi masa wahayin wani littafi da za a ce irin attaura ko injila ko alkur'ani bayan annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. In akwai, kun san tarihi, ku kawo. A tarihin China akwai, ko a tarihin Japan akwai, ko a tarihin South America akwai, a ina aka samu wani littafi wanda za a ce wa kazalika, kamar yadda Allah ya saukar da littafi ga annabawa, shi ma Allah ya saukar da shi? Babu. Allah ya hana ma wani ma ya gwada yin wannan, ko da da zancen ƙarya ne, babu. To wannan aya ce ta gaskiyar alkur'ani da cewa annabi sallallahu alaihi wasallam hakika annabi shine annabin ƙarshen zamani, shine annabin ƙarshe. To sai Allah ta'ala ya ce waɗanda muka ba su littafi, nan ba a ce Ahlul kitabi ba, wanda aka ce alladina atainahumul kitab, wanda muka ba su sanin littafi. Wato duk wanda Allah ya ba shi sanin littafin Allah da ya gabata, to su wannan yu'minuna bihi, suna ba da gaskiya kuma za su ci gaba da ba da gaskiya da shi. Kaga shi sa aka kawo shi da sigar fi'ilul mudari wanda yake a yanzu da kuma a nan gaba, saboda duk wanda aka ba su sanin littafin Allah na attaura da Linjila, to wannan su ne wanda za su rinka suna ba da gaskiya da alkur'ani har Allah ya naɗa ƙasarsa. Shi yasa kullum kake samu manya-manyan jagororin coci da masana na addinin Kirista suna musulunta. Kullum kake samu lokaci bayan lokaci manya-manyan fada-fadansu. Kullum ina gaya mana labarin kissar Abdul Ahad Dawud mai Muhammad in the Bible, wanda ya rubuta wannan littafin tun shekara wajen kusan sama kusan shekara a kusan 100 da suka wuce ya musulunta, ya rubuta wannan littafi nasa wanda yake nuna wato gaskiyar abin da Allah ya faɗa. To sannan kuma Allah ya ce daga cikin waɗannan ma mushrikai akwai wanda yake ba da gaskiya da Alƙur'ani. Shine da yawa waɗanda za su ji Alƙur'ani ɗin suna jinsa, abin da zai sanya su su musulunta shine Alƙur'ani, ba neman kare sunan gida ba ko neman wani abin duniya, a'a, Alƙur'ani shine dalilin imaninsu. Kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa, ya ce babu wani annabi face Allah ya bashi ayar da za ta sa mutane su yi imani da shi. To shi ayar da Allah ya bashi shine Alƙur'ani, littafi wanda ake karanta shi wanda zai sa mutane su yi imani. Allah ya sifanta shi da cewa za mu baka littafi la yaghsiluhu alma, ruwa ba zai wanke shi ba, taqra'uhu na'iman wa yaqaban, kana karanta shi a bacci kuma a farke. Haka Allah ya sifanta Alqur'ani idan ya gaya ma a cikin abin da Allah a cikin hadisul qudsi da ya faɗa ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sannan Allah ya ce babu mai musu da ayoyin musu illa kafirai. Wato babu wanda zai musu da Alqur'ani da abin da ke cikin sa sai wanda ya isa matuƙa a cikin kafirci. Nan an ce illal kafirun, ma'ana ai alkummalu fil kufr, wanda suke kammalallu a cikin kafirci su ne kaɗai za su yi jayayya da ayoyin Allah. To wannan yana nuna mana kan cewa ayoyin Allah a cikin Alkur'ani ga waɗanda suke da sanin littattafan Allah magabata, wato a bayyane suke, ba za a iya musunsu ba. Abinda kawai zai sa wanda duk yake da wannan ilimin yayi musunsu shine kafirci.
Kuma ku suna shi fa kafirci ma'anarsa rufewa. Ana ce ma manomi kafir saboda yana rufe a ajabal kufara nabatuhu, wato al-kufar a nan manoma, saboda suna rufe ƙasa akan iri, akan ƙwaya suna rufe. Wato kafirci, kafiri shine wanda ya ga gaskiya ya rufe ta, ya ga gaskiya ya rufe ta. To babu wanda zai mutu da ayoyin Allah daga cikin waɗanda Allah ya ba su sanin littafi sai waɗanda suke da gangan suke rufe gaskiya. Sun san gaskiya amma sun sani sun take. To Allah ka haska zukatanmu da hasken Alkur'ani. Allah ka sanya mu a cikin masu musu da ayoyinka. Amin. Wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. اللهم ارحمنا بالقرآن العظيم واجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. اللهم وفقنا لما تحب وترضى. اللهم اجعل الأمن والقرار في بلادنا. Allah muna roƙonka waɗanda suke neman mu da sharri da kuma suke neman zaman lafiyar mu da tada tsaune tsaye, muna roƙonka Allah kai mana maganin su. Waɗanda suke ƙoƙarin kai hare-hare a wuraren bauta da sauran wuraren taron jama'a, muna roƙonka Allah kai mana maganin su. Allah ka watsa aniyar su. Allah wannan niyya ta su Allah ka sanya ta ta zamanto niyya ce akan halakar da kawo kansu. Allah ka dakusar da kaifin su. Allah ka riƙe gabobin su. Allah ka hana su motsi ya rabbal alamin. Allah kai ne mai iko bisa komai. Allah ka kare mu, ka kare bayinka. Allah ka sanya mana aminci a garuruwanmu, ka sanya mana aminci a wuraren bautanmu, ka sanya mana aminci a hanyoyinmu, ka sanya mana aminci a cikin kasuwanninmu, ka sanya mana aminci a cikin gonakinmu. Allah ka amintar da mu. Allah jami'an tsaro da suke ƙoƙari akan kawo kwanciyar hankali, Allah ka taimake su, Allah ka ƙarfafa su. Allah abubuwan da suke ƙoƙarin bankadowa na sharrin masharranta, Allah ka yi musu fatahi. Allah kuma ka ba da iko akan su, Allah ka ba da iko akan waɗannan mabarnata. Allah ka ba da iko akan waɗannan mabarnata. Allah ka saukar da azabarka akan su. Allah ka saukar da azabarka akan su. Allah mu kuma ka saukar da amincinka da rahamar mu akan mu. Allah ka saukar da rahama da amincinka da rahamarka akan mu ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.